A gaya min, kada wanda ya rufa min asiri. Ina so kuma a yi kotun ɗina. Yaushe muka taɓa tafiya yaƙin neman zaɓe na cewa mutane ko na gansu da makami, muka bari suka ɗauki makami suka biyo mu? Mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kano ya faɗi dalilai da yake ƙara faɗan daba a cikin garin Kano. Dalilansa da ya faɗa shi ya ce har da ɗaure gindin gangi da ake ta yi da fitowa da makami a cikin mutane a gindin gangi. Yau jami'an gwamnati su suke karya wuka, suke ɗaure gindi na wannan abin. Matsalolin da ake faruwa yau a Kano, wannan faɗan daba, duk lokacin da aka yi ƙididdiga ta shaye-shaye sai kaga Kano mu ne na ɗaya. Jiya da nake sake samun wani labari akan shaye-shayen nan, wallahi hankali na ya tashi. Tare da ku muka yi yaƙin neman zaɓe. A gaya min, kada wanda ya rufa min asiri. Ina so kuma a yi kotun ɗina. Yaushe muka taɓa tafiya yaƙin neman zaɓe na cewa mutane ko na gansu da makami, muka bari suka ɗauki makami suka biyo mu? Duk inda muka zaga, ina muka taɓa zuwa aka samu matsala da makami? In dai tafiyar mu ce, ba za ka ga makami ba, amma mun haɗu da wasu bayan da za ka iya yi. Su ma kuma in na ƙasa da mu ne wanda za mu iya hanawa, mun yi magana kar a yi. Saboda wa za ka je ka sara? Lokacin cewa za ka yi abokanan rigimar ka APC ne ko? To da ka sassare su a wannan lokacin, yanzu kuma ya za ka kalli irin su? Ana ta neman wai da yaya za a yi maganin yawo da makamin nan. 'Yan siyasa, haba, ku daina renawa mutane hankali. Kun fito da makami, kuna neman yadda za a yi maganin yawo da makami da faɗan daba a cikin gari. Atamiruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Atamiruna nasa bil birri, ku ringa umarnin mutane da kyakkyawan aiki, wa tansawna anfusakum, kuna mantar da kawunanku, afala taqiluna, ba za ku yi hankali ba? Yau idan ana so a daina faɗan daba a Kano, abu biyu za mu yi. Abin nan da za mu yi shine, waye yake ɗaurewa 'yan daban nan ko yawo da makamin nan a Kano ya daina? Ɗaya kenan. Na biyu, waye yake ɗaurewa gindin shaye-shayen nan, a nemo inda ake shaye-shayen nan a daina. Saboda haka mutanen gari, yanzu jiya muna zaune a kasuwa da daddare wajen wani, muna cikin yin hirar kawai babarsa ta bugo masa waya. Ɗan kasuwa ne fa, zai je ya gaishe ta a wani unguwa a Kano. Ta ce wai kar ya taho, ya je ya tafi gidansa kawai, yanzu ana faɗan daba. Maganan nan fa lokacin ƙarfe 9 ma. Sai shirye shirin ɗiban wai da sunan mafarauta ana taba mutane makami. Ina Umar na ce nan ya yi gogulin ya ɗauko min muryar shugaba mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kano. Ya faɗi dalilai da yake ƙara faɗan daba a cikin garin Kano. Dalilansa da ya faɗa shi ya ce har da ɗaure gindin gangi da ake ta yi da fitowa da makami a cikin mutane a gindin gangi. Yau jami'an gwamnati su suke karya wuka, suke ɗaure gindi na wannan abin. Ana kashe mutane, amma ba za mu iya gaya wa kanmu gaskiya ba. Atamiruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ya kamata mu rage level na yaudara. Saboda haka in za ku iya tunawa, rigimar da faɗan daban nan yana da alaka da ƙwaya. Isau biyu a majalisar ƙasa ina magana akan ƙwaya. Sai da tashi na gaya colleagues ɗinmu cewa wannan maganar ƙwaya da ake yi fa, ta gaba ko ta baya muna da alaƙa da ita. In kowa ya isa a ofis ɗin yaƙin neman zaɓensa, ko sanda zai fita yaƙin neman zaɓe, ko a gidansa ko a yaransa, ya tsaya ya ringa yin faɗan ƙwaya, ku gani za a ci gaba da shan ƙwaya? Na biyu, jaridar Daily Trust ta fito da yadda ake fataucin ƙwaya daga Abuja zuwa jihohi.
Ta fito da yadda yara suke shan ƙwaya suke kasa zuwa makaranta. Ta fito da yadda yara suke shan ƙwaya suke yin irin wannan kashe-kashe. Jiya san na turo maka wani mutum, wani yaro, wata irin wuka, wai ya shiga gida kawai an zo ya kwankwasa an buɗe gidan ya caka masa a kirjinsa. An kashe shi. Ya kashe wanda ya zo ya buɗe ƙofar. An kashe likita, an kashe waye, an kashe waye, duk sharrin ƙwaya. Kuma an yadda cewa kanan nan ita ce umul aba'isa, ita ce kanwa uwar gami a harkar kwayan nan. Allah ka shaida, na miƙe a majalisa, na yi ƙalubale ga gwamnati, na yi ƙalubale ga 'yan ƙasa, na faɗi matsayina akan harkar ƙwayan nan da muryarku cewa gwamnati ta shigo a ƙaramar hukuma, gwamnati ta shigo a jiha, gwamnati ta shigo a tarayya. Ba za a bar 'yan NDLEA kawai ba, a zo a yi maganin harkar ƙwayan nan. In ba haka ba, wallahi duk wanda yake yawo ya haska, nan da wani lokaci kana cikin bala'i.